Assalamu alaikum. Wato ƙasar Iran ta miƙa ansoshi da ake jira akan wannan wato ƙudurin sulhu wanda Amurka ta miƙa, wanda aka miƙa wa ita Iran ɗin a yau ɗin nan ta miƙa wa ƙasar Pakistan. Dama ita Pakistan ita ke shiga tsakani. Tuni ta miƙa wa Pakistan, inda ita kuma Pakistan tuni ta miƙa wa Amurka, inda Amurka za ta yi nazari akan wannan ƙudure-ƙudure ko kuma wato ansoshi na ƙasa, inda za a samu sulhu kuma a zo a zauna a tattauna, inda za a samu zaman lafiya, a kawo ƙarshen wannan yaƙi da aka riƙa yi, wanda yake ya haifar da wato barna a wannan yanki. To, a duk da dai ba a san takamaiman menene ansoshin ƙasar Iran din ba, amma kuma an san duk abin da za a tattauna a kai ko kuma an san da za ta bayar ba zai rasa nasaba ba da wato mashigin na Hormuz da kuma wannan port port ɗin guda takwas wanda America ta shinge wa ƙasar Iran, ta inda ba abin da zai shiga ta ƙasar Iran ta wannan port ɗin, ba kuma abin da zai fita waje. To, mun ga wannan dalili ya sa ma har aka yi har-hare kwanan nan, wanda har ake tunanin kila an dawo yaƙi ne, wanda a lokacin da wasu jirage suka zo suke nema su kutse su shiga cikin, inda Amurka ta harbe ta tashe su, ta tarwatsa su, a inda ita kuma Iran ta mai da martani, ta kai hari ma destroyer na America guda uku, a inda ita kuma America ta kuma mai da martani, inda ta kai hare-hare a Bandar Abbas, nan port town ne, akwai kuma Bandar Kamir, akwai kuma wato tsibirin Gasim, a inda duk ta kai har-har a wannan wurare, a inda kuma aka ga Iran ta tashi air defense ɗinta tana kakkaɓa wannan har-har, wanda ake tunani ma yaƙi ya dawo, duk da tsagaita wutan ya ci gaba. To, wannan abin da yake ya jawo wannan abun shine datse wato wannan port port ɗin da ƙasar Amurka ta yi, wanda yake mun ga irin wato furci da ƙasar Iran ta yi kwanan nan, saboda abin ya fara tsamari, a inda ta ce idan Amerika ba ta janye daga wannan port port ɗin ta datse ba, za su fara kai hari sosai, har da suka ba da kwana 30 da sauransu haka ne. Wanda yake mun riga mun gaya muku, mun ce wannan datsa wurin, ita Iran tana dependent ne akan kayan da zai shiga da zai fita ta wuri. Tana fitar da mai ne, kaso 90 na kuɗin da shiganta daga mai ne. To, kuma an datse, ba zai fita ba. Haka a tsibirin Kharg, wannan tsibirin Kharg an kewaye shi, shi ma ba a fitar da kaya, ba a shiga da kaya, wanda ke mun ga abin da ya faru kwanan nan, wanda akwai rahoton da ya fito cewa saboda wannan datsewan rashin fita da mai din, kun san shi mai ana tatso shi daga ƙasa ne turu wasu wato hanya pipe pipe pipe. Idan aka riƙa tatsan su kuma su tafiya suke, tatsa ake yana gudana kullum, wanda ke in aka zo ba a tatse su ba aka rufe, za su cika su batse, sai su fara fashewa, su haddasa wani abu, ko kuma ma su affected din exploration din, wato ta fitar da mai din. To, a haka ne ita aka tunanin Iran ta fara wato fitar da mai din, tunda ba za ta fitar da shi ba, ta fara fitar da mai din, tana dumping, tana zuba su akan ruwan Gulf, a inda ita Iran ta ce ba haka bane, akwai gurbataccen mai wanda ta zubar, akwai kuma ita akwai sauran ƙasashe masu zuwa su zubar da mai a wannan wuri da sauransu. To, amma mun riga mun san cewa dama dole ya haifar da irin wannan matsala, saboda ba a barinta. A dalilin da yasa ita ma Iran ta fusata kenan, har take cewa ya kamata Amurka su janye daga wannan wurare, wanda har ta bada condition din cewa idan Amurka ba su janye daga wannan port port din nata ba, za ita ma ba za ta janye daga mashigi na Hormuz ba, wanda duk suka riƙe juna. Amurka ta datse wannan port din Iran, ita kuma Iran ta riƙe mashigin ruwa na Hormuz, wanda duk da dai ta dan buɗe hanya inda take ba da oda yanda za a bi da sauransu. To, mun san dole a ansoshin da za ta bayar zai ta'allaka akan irin wannan abubuwa, duk da dai ba mu samu details din ba. To, amma kuma mun riga mun san ita kuma Amurka ta nace akan nukiliya, wanda ke mun san cewa Iran tana da nukiliya ta bunƙasa zuwa 60%, abinda ita Amurka take kallo kenan, wanda har ya kai ga ana discussion din ita wannan bunƙasashen nukiliya din ya za a yi da shi, wanda Amurka ta ce dole ta karɓa hannun Iran, ita kuma Iran ta ce ba ta bayarwa, a inda ita kuma Rasha ta ce to ga raba gaddama, a bata wannan, saboda a 2015 ta taɓa karɓa hannun Iran. Ina yawan gaya muku, duk ya kamata ku riƙa faɗa, ku riƙa fahimta abubuwa da suke faruwa. In kuna fahimta, ba za ku riƙa shiga confusion ba. A 2015 Amurka, Rasha ta taɓa karɓa. A inda nake yawan gaya muku, wato mu'amala tsakanin America da Rasha da China da sauran ba mu'amala ne na gaba, mu'amala ne na gasa, kuma na akwai inda suke haɗewa don su maganin wasu matsaloli, especially abin da ya danganci nuclear da ta'addanci. Za ku ga suna haɗewa. America ta sha an karar da Amurka Rasha akan ta'addanci, Rasha ta sha an karar da America akan ta'addanci, inda za su yi aiki tare don su daƙile. So wannan abubuwa da suke faruwa kenan, wanda ke yanzu muna jira mu ji takamaiman wato ansan Amurka akan wannan abu, wanda ke mun riga mun sani idan ba a sa nukiliya a ciki ba, za a dawo gidan jiya, wanda ke tuni mun riga mun ga abubuwa da suke faruwa. Mun ga ita ƙasar Faransa ta taso wato aircraft ɗinta wanda ake cewa Charles General Charles de Gaulle. Mun ga ita ma ƙasar Ingila.
Ta taso aircraft ɗinta, amma sun ce su ba za su zo da su taimaka ma Amurka, za su zo su taimaka ma jiragen su suke wucewa ta wurin dan su wuce. Wanda inda ita Iran ta faɗi cewa to mun ga an taso, amma kuma sani ba za su yadda su zama masu barazana a wannan wuri ba. Wanda ke duk wannan abubuwa da suke faruwa ne, wanda ke mun ga abin da ya faru yau, a inda ita Iran ta kai hari wa ƙasar Qatar, a inda ita Qatar ta kasa suka da irin wannan hari da ita Iran ta kai mata, inda Qatar ta ce ta bata saba da ta yi ba a ta wani hari. Haka ita an kai hari ga ƙasar Kuwait, a ita ma Kuwait ta fito ta kasa, wanda yake inda Arab League, shugaban Arab League, inda suka fito suka yi condemning din wannan attack inda aka kai Qatar da Kuwait. Wanda yake mun riga mun sani tactics din da ita Iran take amfani da shi shine ta tursa ta matsa wa su kawayen Amurka din. In ta matsa musu ko za su matsa ma Amurka, Amurka ta janye daga wannan port din gaba ɗaya. Port din fa ƙasar Iran Amurka ta je ta datse ba. Muna ta faɗa, wanda kawai suke free shine wannan na Caspian Sea. Shi kuma Caspian Sea bai wuce tafi Kazakhstan ba, ya tafi Azerbaijan, ya tafi Rasha, iya inda za su tafi kenan. Kuma ruwa ne wanda yake shanyewa, wato tekun Caspian Sea yana drying, wanda yake hatta hada-hada yana da matsala kai. So dole ne a dawo wannan mashigar na Hormuz, inda ake da wannan port din, wanda yake abin da ya haddasa ma rigima din kenan, wanda wasu jirage suka zo za su yi ƙarfi da yaji su shiga, wanda Amurka ta harbe su, wanda ita kuma Iran ta mai da martani akan wannan destroyer, wanda Amurka ta je kuma ta karɓi abin. To wannan abubuwa da suke faruwa kenan, wanda yake ya kamata wanda su fahimci yadda dama na ga muku Gabas ta Tsakiya za ta canza, wannan yaƙi zai canza ta. A yanzu inda nake ga muku, ba a ma san extent barnan da aka yi ba a Gabas ta Tsakiya, ba ƙaramin barna ba. Za a samu sauye-sauye. Already United Arab Emirates mun riga mun gani ta fice daga OPEC, za ta fice daga Arab League, yayin da ta yi korafin cewa an kai mata hare-hare, ita aka fa kaiwa hare-hare, amma sauran ƙasashe ba su mata solidarity ba. Saboda haka za ta fice, za ta tafi inda za ta samu kariya, wanda ke mun ga already ta kafa alliance da ƙasar Israel, wanda tuni Israel ta yi ta girke air defense ɗinta, wanda ake cewa iron, ba Iron Beam ba, Iron Dome ba, Iron Beam air defense, wato mai amfani da hasken. Ita kanta Israel ba ta sa ƙasar ta ba, ta yi ta sa a UAE. Mun ga wato za mu ga sauye-sauye, wasu za su karkata, wasu ƙasashe za su koma China, wasu za su koma, wasu za su ci gaba da Amurka, wanda ke duk mun riga mun sani. Amma zai tarwatsa Gabas ta Tsakiya, na gaya muku wannan. Yauwa, duk zai tarwatsa, ba za a tarwatse, ba wani haɗin kai da za a samu. Ƙasashen Laraba ma za su tarwatse, ba kuma wani haɗin kai da za a samu, tunda su sauran ƙasashen suna zargin Iran suna kai masa hari. So haka ba za mu haɗa wani kai da Iran and the rest ba. Su kansu Larabawan suna zargin juna. Saudi Arabia da ƙasar UAE, Emirati ba sa shiri, amma wannan yaƙin din ya sa sun zo tare, amma kuma na ƙasa na ƙasa, na ciki na ciki, saboda mun san a Sudan UAE tana wannan ɓangare ne, a Saudi Arabia tana wannan ɓangare, a Yemen UAE tana wannan ɓangare, Saudi Arabia tana wannan ɓangare, a Syria, duk waɗannan ƙasashe. So wannan abu da suke faruwa kenan, wanda ke muna jira mu ji a inda yadda abubuwa za su kaya a wannan abun nan din. Muna jira mu ji martanin da ita Amurka ko kuma ansoshin da Amurka za su bayar a wannan, shi ake jira a ji yanzu. To amma ku sani cewa wato ita Amurka farko abin take interest a kai shine wannan nuclear ɗin, ta yaya za a yi, wanda ke ita kuma Iran ta ce a fara tattauna wani abubuwa din, sannan sai a shiga wannan nuclear ɗin. To amma ba mu sani ba, Iran ta yarda a tattauna su gaba ɗaya, shi za mu ji nan da lokaci kaɗan.